'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu hotuna wanda 'yar gidan Sarkin Bichi ta yi, wacce ɗa a wajen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai aura. Waɗanda wannan hotuna sun haifar da kace na ce, kowa na faɗin albarkacin bakinsa, mai suka na yi, mai nasiha na yi. Kusan zan iya cewa daga lokacin da hotunan suka bayyana har izuwa yanzu ban ci karo da mutum ɗaya da ya faɗi alkhairi akan hotunan ba. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, a wannan 'yar gidan Sarkin Bichi ce, kuma ita ce wacce aka tsara, ko kuma mu ce a halin da muke ciki yanzu an fara gudanar da bukukuwan wato aurensu da ita da wancan saurayi ɗan gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai duba da kasancewarta musulma, iyayenta musulmai, Bahaushiya asali ma ya ce a wajen sarki na gargajiya. Wannan abu ne wanda za mu iya kiransa da suna abin da ya saɓawa al'ada ya kuma saɓawa addini. Domin al'adar Bahaushe ba ta yadda da mace ta bayyana tsiraici ba. An san Bahaushe da kunya, Hausa Fulani an san su da kunya da karamci da dattako. A da can a shekarun baya, saboda tsananin kishin mata da Bahaushe yake wa matarsa, zai wuya ka ga mata sun fito unguwa da rana. Da yawa mata sukan fita unguwa ne su je kansu a lallaɓe, su je unguwa su dawo. Tarihi ya tabbatar da cewa a ƙasar Hausa babu macen da take fita kanta ba lallaɓi a wancan lokacin, sai yarinya 'yar mitsitsiya, sai kuma macen da take dama mutuniyar banza ce. Amma kammalalliyar mace ba yanda za a yi ta fito ba tare ta rufe kanta ba. Kaga wannan al'adar ta Bahaushe al'ada ce mai matuƙar muhimmanci wacce ta dace da abin da addininmu na Musulunci ya tanadar mana. Ubangiji Subhanahu wataala bai yadda mace ta bayyana wani guri na daga sassan jikinta ga wani wanda ba mijinta ba, sai guri biyu: tafin hannayenta da fuskarta. Waɗannan guraren su kaɗai ne gurin da ake ganin ya halatta, duk da wasu malaman suna cewa nan ɗin ma a sallah ne kawai aka halatta ta buɗe. Shine ma'anar mace gaba ɗaya al'aura ce banda fuskarta da tafin hannayenta, suka ce a sallah ake nufi. Amma idan ba a sallah ba, yo ai har fuskan ma da tafin hannun wajibi ne a rufe. To da wannan ne wasu malaman suke kafa hujja akan wajabcin mace ta sanya niƙabi. To duk wannan abubuwa da na karramawa da mutuntawa wanda addininmu da al'adarmu suka tanadar mana, sai gashi wannan baiwar Allah wacce ake ganin su ne masu cewa a bari, gashi ta fito a ranar bikinta tana sanye da irin waɗannan kaya waɗanda suke nuna tsiraici, waɗanda asali ma ba zai yiwu ka ga 'yar musulmi a wannan ƙasar tamu, a cikin wannan al'ummar tamu ta yi irin wannan shiga ba. Hakan ce ta haifar da kace na ce, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Wannan kuma ta wannan gefen da kuke gani, ita kuma 'ya ce a wajen mataimakin shugaban ƙasa Osinbajo. Wannan baiwar Allah za ku ganta cikin shiga ta kamala, ta yi shiga wacce take a zahiri in an kwatanta da shigar da 'yar gidan Sarkin Bichi ta yi, za mu iya cewa wannan ta yi shiga ta kamala, kusan ma ma iya cewa shigarta ta fi kusa da wato shigar da addinin Musulunci ya tanada. Kun fara gani irin abin da illa wacce Yahudawa suka yi mana? To wannan fa ba abin da ya shafi shiga ba. Idan muka tsaya muka buɗe ƙwaƙwalenmu muka zurfafa tunani, za mu ga cewa akwai wasu kyawawan ɗabi'u wanda addinin Musulunci ya ce mu yi su. Allah da manzansa suna so, amma kuma mu al'ummar musulmi isti'imari ya yi tasiri a kanmu, mun yi watsi da su. Ka ɗauko gaskiya, ka ɗauko riƙon amana, ka ɗauko cika alƙawari da dai abubuwa da yawa masu ƙima waɗanda suke haɗuwa suke gina ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Rashin su yake sawa mutum ya zama kamar dabba. To irin wannan kyawawan ɗabi'u a yau al'ummar musulmi da yawa sun yi watsi da ita. Sai ka ga wani Kirista shi kuma ya ɗebe wannan ɗabi'un. To da haka ku duba wannan, ku duba wannan, ku ga wacce ce tafi kama da shigar addinin Musulunci. Da za a bijiro maka da duka biyun a ce ma wacce ce arniya a ciki, wacce ce musulma, babu shakka ba za ka nuna wannan ka ce ita ce musulma ba, domin gaba ɗaya ta bayyana guraren da addinin Musulunci bai da a bayyana ba. Wannan a matsayinta na Kirista ta rufe ko'ina, sannan ta rufe kanta, amma wannan babu rufi. Wannan magana ta gaskiya abun kunya ne a ce musulmi Bahaushe yana wannan. Kuma irin wannan kuskuren abu ne wanda da yawa daga cikin masu mulki da mawadata suke barin 'ya'yansu suna yi da sunan wayewa. Muna iya kiran wannan da suna butulcewa Allah. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya maka ni'ima. Allah yana cewa thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Za a tambaye ku a ranan nan game da ni'imar da aka muku. Fama bikum min ni'matin famin Allah. Thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Duk ni'imar da ta same ku to daga Allah ne. In wata musiba ta shafe ku, shi kuke roƙo, kuke hargowa akan ya ainihin wato ku yaye muku.
To da yawa daga cikin masu mulki ba sa duba girman ni'imar Allah a kansu, gani suke wayansu ne ya ba su ko ikonsu ne ya ba su wannan dukiya da wannan mulki. Sun manta cewa akwai masu mulki dubbansu sun mutu. Akwai shugabanni waɗanda suka riƙe makami na siyasa da manya-manyan 'yan kasuwa, duk sun mutu an binne su. To Ubangijin da ka saba wa saboda ya maka ni'ima a yau, akwai ranar da zai ƙwace ni'imar kuma za ka koma gare shi. Shin idan ka je kabari akwai wasu dogarai ko wasu fadawa ko wasu masu dukiya ko wasu 'yan sanda waɗanda za su fanshe ka daga hannun Allah Subhanahu wata'ala? Yana ɗaya daga cikin butulcewa ni'imar Allah, Ubangiji ya baka dukiya ka sallada wannan dukiyar cikin abin da Allah ya haramta ma. Yana ɗaya daga cikin butulcewa ni'imar Allah, Allah ya baka 'ya'ya ka ƙiwa 'ya'yan tarbiyyar da Allah da manzansa suke so. Ka bar su suna yin irin shigar da suka ga dama, su yi kwalliya irin wacce suka ga dama. Wato, in ka wayi gari ka zama irin wannan uban, ka fifita son zuciyarka akan ganin girman Allah da manzansa. Ka yadda ka fusatar da Allah cikin abin da zai faranta wa ‘yarka rai. Ka yadda Allah ya fushi da kai don a ce kai waye ne. Saboda haka muna nasiha ga mutane da mu ji tsoron Allah Subhanahu wataala. Yanzu ita kanta wannan shigar da aka yi, za mu ga cewa shiga ce irin ta Kiristoci a coci. Galibi amaren coci su suke wannan shiga, kamar da kuka duba da wannan da wannan kayan duk iri ɗaya ne. Sai dai ita wannan ta suturce tsiraici, wannan kuma ta bayyana wani ɓangare na tsiraici. Allah Ubangiji ya shirya. To gaba ta gaba da nake so in yi magana a kai, wasu da yawa daga cikin masu magana suna cewa wannan abu an nuna son zuciya, suna tuhumar al'ummar musulmi, musamman malamai. Zan iya cewa wasu daga cikin malamai waɗanda suka tashi haikan suke yi wa wasu 'yan mata waɗanda suka nuna wani ɓangare na tsiraici martani tare da yi musu nasiha. Misali, akwai yaron nan Suleiman ɗan Fanshekara wanda ya auri Baturiya. Daga cikin malamai akwai Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya wanda ya yi magana akan wannan abu da aka yi ba a kyauta ba. Hatta yanayin yadda ta shiga da yadda ya riƙa rungumar ta a gaban mutane, Dr. Abdullah ya nuna cewa wannan kuskure ne, bai dace ba. A matsayinsa na musulmi ya yi masa nasiha don ya ɗauka. To amma kuma da sanyin safiyar yau na ga wani rahoto ana yaɗa shi a yanar gizo cewa wancan yaro ya fito yana caccaka gami da tuhumar Dr. Abdullah Uthman Gadon Kaya kan me yasa bai fito ya yi magana akan wannan ba. Shi an yi magana akan matarsa Baturiya da ya aura, amma kuma wannan ba a yi magana akan su ba, ko don su masu mulki ne ko wani abu makamancin haka. Kafin ya magana ɗin, akwai mutane da dama da na gani sun yi rubutu, masu bidiyo suna yi, wanda zan iya kiran wannan da suna kai tsaye wato rashin adalci ga malamai da kuma gaggawa wajen yanke hukunci. Ina kira zuwa ga Bature, Bature ake cewa ko mijin Baturiya, ya sani cewa lokacin da ya wancan abu an jima ana ta maganar auren, kuma waɗannan hotuna sun jima suna yawo. Wancan malami da kake magana bai yi magana akan wato ko wannan abu da kuke aikata, bai damu da ku ba, bai yi magana akan ku ba, sai da magana ta cika gari. To a daidai lokacin ya ga a matsayinsa na malami lokaci yayi da ya kamata ya fito ya yi magana akai, ya nusar da al'umma hatsarin yin irin wannan. Menene aibu dan yayi magana akan ka a wancan lokacin yanzu bai ba? Duka duka yaushe hotunan suka fito? Hotunan sun fara yawo ne daga jiya zuwa yau. Kai naka kwana nawa suka yi kafin ma a yi magana akai? Ko ku a'a, ka shiga zuciyarsa ka ga cewar ba shi da ra'ayin zai martani akan wannan abin. Sannan uwa uba, muƙaddara bai martanin ba, kuma muƙaddara ba zai yi ba har abada a nan. Ya aka kasancewa su saboda masu mulki ne aka ƙyale su, kai kuma dan kai ba kowa ba ne aka yi maka raddi? Ya aka kasan haka? Ta iya yiwa lokacin da ya maka raddi, ya yi magana akan abin da kai aka na rashin kyautawa, saƙo ya je masa na abin da kai, shi kuma wannan ta yi saƙo bai je masa ba. Ta iya yiwa lokacin da kai wannan aika-aika ya ga saƙon abin ya je masa, ya gani, kuma a lokacin yana da lokacin yayi wannan martani. Amma wannan ta yiwu a lokacin da saƙon ya zo wani abin ya shagaltar da shi, ta yiwu ma baya gari, a halin tafiya yake, ta yiwu ma ba shi da lafiya, ta yiwu kuma duk ba ɗaya daga cikin waɗannan, wataƙila ya shagaltu da yin wasu abubuwa na bincike da ilimi ko karantarwa. Kai ta iya yiwuwa kuma daidai lokacin da wannan abin ya faru ya canja ra'ayi daga yin magana akan irin waɗannan abubuwa. Domin ni kaina ba na goyon bayan malamai irin waɗannan su riƙa magana akan kowane irin mutane. Dole malami ya san ƙimarsa, ya san darajarsa. In za ka yi magana akan wani, ya zama na wani matsayinsa ya kai. To saboda haka muna kira ga masu irin waɗannan maganganu su shiga taitayinsu. Malaman addini Taɓa su wani lokacin taɓa addini ne, musamman malaman da suka sa ido akan al'umma, so suke su ga sun yi gyara. Duk abin da zai je ya zo na ɓanna, suna iya bakin ƙoƙari su ga sun gyara. Suna ta ƙoƙari mutane sai sun gane Allah, sun bauta masa, sun gane shirka sun.